أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin suratul Fussilat. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 154, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin suratul Fussilat, ya karanta surar gabaki ɗayanta ne ko kuma a wani abu daga ciki ya karanta, ko kuma ya ga wani ne yake karatun ba shi ba, ya karanta ta duka ne shi ma wancan, ko kuma a'a wani abu daga ciki kawai ya karanta. Ya ce lallai zai kira mutane zuwa shari'a, zuwa hanya ko tafarki madaidaici, kuma zai samu watan rabo mai yawa ko lada mai yawa adadin haruffanta, sannan kuma zai zamanto mai yawan aikata aiki na ƙwarai kuma dan Allah, da bayyanansa da abin da ya yi cikin zuciyarsa ko a ɓoye duka zai riƙa yi dan Allah, Allah zai ba shi ikilasi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.